Ko da mutum ya gane ko da mutum bai gane ba, ko mai kaji a cikin Qur'ani, kirari yake ga sayyidina Rasulullahi. Ayoyin da makaranta a jiya suna nuna mana mutum duk matsayinsa, komai bai yadda yake dawa da ita, mutukar a tsakaninsa da Annabi Muhammadu ba ganin girma, wannan darajar a banza take. Kuma komai lalacewar mutum da nasabarsa da lalacewarsa, in dai har ya zo ya sallama Annabi, ya ƙaunaci Annabi, ya bi Annabi, shikenan ruwa ya gyaru. Wannan shine wato tsantsar gundarin abin da karatunmu yake isar da sako a kowane irin lokaci, amma kowane irin majalisi in dai ka ji mu, to magana ce ta a juyo mu koma mu kalli girma na sayyidina Rasulullahi. Ba wani manufa, mu manufar mu kawai mu ji girman Annabi. Thaqafatu Ibrahim wal ilmu kulluhu madihul Imam al-Hashimi wa fadalu. Kaga maganar Walidu dan Mugira ake. Walidu dan Mugiran nan cikin tawaga ya zo, amma da yake yana da ƙiyayya ga manzan Allah, sai zamana ayoyin gaba ɗaya sun yi fata-fata da shi. Ayoyi suka yi zagi gare shi, zagi na tsaman nama, in ji yaran Hausa a yanzu. Kuma har yanzu muna cikin waɗannan ayoyi, ba mu karkare su ba. Shi yasa idan muka koma daga farkon al'amari da nake cewa algardul mahab, tsantsar manufa girmama manzan Allah kur yawa. A cikin waɗannan ayoyi waɗanda suke zagi, suke zargi, suke yin fata-fata da Walidu ɗan Mugira, kuma suke kunyata shi domin ƙin Annabi ya nuna. Shi yasa Ƙur'anin ya ce shi Walidu ɗan Mugira ɗan lalata ne, ba ɗan aure ba ne. Da sallama waye, Ƙur'ani ba zai masa haka ba, ya gyaru. Jiya na ce al-islamu ya jubbu qabalahu saboda saurin baki. Asalin hadisin al-islamu ya jubbu ma qabalahu ne. Saboda ƙoƙarin fito da wasu manufofi sai nake cewa al-islamu ya jubbu qabalahu, saboda na koma ina yin aiki akan karatun, tunda ba namu ba ne kadai na iya nan ko waɗanda suke kallon mu live. Akwai waɗanda ba live suke kallon mu ba, amma suna da bin mu bashi, kuma dubin da bata ɗaruruwa suna bin mu bashi. To da nazo yin aikin sai ina cewa al-islamu ya jubbu qablahu. Hadisin ta yi al-islamu ya jubbu ma qablahu. Wannan haka yake. To da yawa mukan yi karatu, mukan ba da lambobi, mu ce idan mutum ya ji kusakurai, muna da buƙatar ya gyara mana ko ya faɗakar da mu ko shawara ko ya ba mu shawara, duka akan wannan tsari muke, saboda mu ba da'awa muke ta mun iya ba. Amma dai na ji ma gyara. Sannan sai kuma wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda muka karanta cewa la yadkhulul jannatu qattatu. To wannan ai na hawo bare karɓi wannan ba. Ina ji nace subhanallahi, da wani ne ya sai ce kash, ko ba a samu siwoyi ba ne, ba ji an yi wato ɗalibta ba ne. Abinda na karanta na ce la yadkhulul jannatu attatu. To ai kaga wannan ba zai fassara ba, ba ni irabi. Asalin abin da zai zama la yadkhulul jannata attatu, annabi ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka waɗanda suka ji mu, ko da dai ba su kawo shawarar gyara ba, to mun ji kuma alhamdulillah mun gode. To saboda haka wannan maganar Walidu, ayoyin nan da suka yi fata-fata da Walidu, wala tun da kan wala tuti kullu alafin mahin hammazin masha'in binami manna'il lil khairi mutadin asim utillin ba'da zalika zanim da fa saura. Shi za na ce malam ya tsaya haka jiya, kuma muka koro jawabai har lokaci tun mana. Mun dai ji hallafin ɗin nan mai yawan rantsuwa, Allah ya ce wulakantacce ne. Gashi hallafin mai yawan rantsuwa kan ƙarya, gashi wulakantacce, gashi wato mai yawan zirga-zirga, kaiwa da kai da kawowa ta gulma da tsugudidi da kulle-kullen sharri, mai yaɗa sharri, sannan mai hana alhairi, sannan mai shishigi, sannan mai tarin zinabai, sannan ɗan daba, shine utulle mai kakkaushin hali. Sai Allah ya daɗa kunyata shi a wannan aya ta 13, wanda jiya a cikin ta mukai kuma bata gamu ba, tunda akwai sauran magana a cikin wannan aya. Zanimin cin ɗin nan da Allah ya faɗa ba da zalika zanimin, ɗan kariya ne, ɗan shigogo ne, uwarsa ce ta je ta lalata ta kawo shi gida, kuma har ya je tambayi uwar tasa idan ba manta ba.
Ya ce ta faɗi gaskiya, shi ɗan ubansa ne da ake faɗa. Ta ce kash, Ƙur'ani ya yi gaskiya, babanka ba shi da ƙarfi, ba shi da gaba, ba shi da komai, kuma ga shi da dukiya, na ji tsoron kada ya mutu in tashi a maho, shi sa ta je ta yi lalata. Ta ce wani mai kiwon dabbobi ne ma ya lalata da ita. Kaga da bai shiga dagar manzan Allah ba fa, wallahi ba za mu yi haka ba. Cikin lafiya baka lafiya ne ba. Saboda haka wannan wa'azi ne ga duk wanda yake rara gefen taɓa kima ta annabi. Allah annabi kurin yake kalla. In ka girmama masa, annabi ya girmama ka. In kai gani gani ya fata fata da kai. Irin su inna shani aka huwal abtar, wanda jiya dai muna jin hadisai, wanda hadisan da makarantu a jiya, babbar amsa dai dan da aka haifa ba da aure ba shi ba shi da laifi, ita ce ƙarshen amsa ai. Amma ai aka wale sun zo cewa duk wanda yake ɗan lalata ne ba zai shiga aljanna ba, ɗansa ma ba zai shiga aljanna ba, jikansa ma ba zai shiga aljanna ba, duk saboda maganar nan ta Wali. To amma dai a ƙarshe sai da Aisha mai rabin ilimin duniya ta ce wannan magana ta Abi Huraira bai fahimci asalinta ba, ta gaya mana asalin abin. An gane ai. Wani mara kunya ne ya zo ya yi rashin kunya a gaban manzan Allah. Manzan Allah ya ce, waye zai ji min da nauyin wannan mutumin? Sai wani ya ce, ya Rasulullah, ai wannan ai ɗan lalata ne ma, ba ɗan halal ba ne. Sai ce, a wannan sharrin mutum uku kenan, uwarsa ta yi sharri, uwansa ya yi sharri, shi ma ya zo ya ɗora a sharri. Ashe da bai yi sharrin ba, laifin uwarsa da ubansa ba za su shafe shi ba. To akan haka ake ɗan da ya zo a lalata, wanda uwarsa ce lalata ta kawo shi duniya, ubansa ya lalata ya kawo shi duniya, to matuƙar shi gyararre ne, ya sallama Muhammadu Rasulullahi, shi kenan, shi ba shi da wata matsala. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Ina fata an fahimci wannan. Wannan karatu ne mai matuƙar muhimmanci a wannan zamani namu. In dai ka sallama annabi, baka da matsala. Mun sha gaya al'umma ma'anar girma ta sai na Rasulullahi gwargwadon ɗan abin da muka fahimta. Da kaji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tofa yawu a cikin ruwan zartsi, sai ruwan zartsin ya zamo mai ruwan daɗi. To ba iya ruwan ake nufi ba. Kai ma in ka nufaci annabi, ko ba ka da kyakkyawar sarsala, billahi lazi ka gyaru. Kana tinkara annabi da girmamawa da salati da ƙauna, komai lalacewar silsilarka Allah ya daga darajarka. Annabi ake raba ai daraja. Kuma mun kawo kaulin Shehu Tijjani Abul Abbas ma akan ƙari kan ƙari ma. To wannan kenan. Amma hadisi da makaranta jiya da aka ce jikan ma wanda aka haifa da lalata, tattaɓa kunnen ma wanda aka haifa da lalata ba zai shiga aljanna ba. Kaga wannan magana ba ita, ba ita. Kun san ta inda nan da ganowa ba ita? Na samu waridi ɗazu. Yawa, a ƙawalan hadisan ma ni na ga Alƙur'ani ya daɗa tabbatarwa da cewa ɗan da aka haifa da lalata ba ruwansa, sai dai in ya zo ya ƙi annabi ne. Abin da ya sa ba Walidu, a kan Walidu ake magana nan aiko? Waye Walidu? Ɗan Mugira ko? To da aka ce in shi ba zai shiga aljanna ba, ai waccan magana ta jiya, ɗan sama ba zai shiga ba, jikan sama ba zai shiga ba. Ina ka ɗauke mana Khalid bin Walid, jarumin gaban annabi? Ko ba sahabi ba ne? Ba jarumi ba ne? Ba asadullahi ba ne? Me kai farmaki shi kaɗai ma je ya dawo? Ta nake an je yaƙin da an yi wa manyan sabon manzan Allah a lokacin Jafar ɗan Abi Talib ya rasu, a lokacin Zaid ɗan Harisa ya rasu, Abdullahi ɗan Ruwaha ya rasu. Khalid bin Walid shi ya dawo da kwamandancin yaƙin da gwaninta. An tuna wannan? To kaga shi kenan, alhamdulillah. Sannan ga yaƙin da aka je, maza suna ta zuba a ƙasa saboda hularsa ta faɗi. Ba tuna wannan siras? Hular Khalid bin Walid ta faɗi, ya ce wallahi sai ya ɗauko wannan hular. Aka yi ta sa mutane suka yi shahada, aka ɗauko hular da kyar, aka ce Khalid bin Walid, me yasa ka ki cewa a ƙyale? Sai ya ce hular akwai gashin Annabi Muhammad a ciki, wallahi ba zan yarda gashin Annabi ya je gurin kafirai ba. To dan waye? Dan Walid ne.
Khalid bin Walid aka ce. To kaga wala tazir wazira tuzar ukura ta ku. Kaga magana sai da Aisha ta fi ƙarfi kenan. Sannan idan ka ɗauki irin su Ikrimatu dan Abi Jahl, duk kafircin Abu Jahl algabata malam da halakarsa, bayan dogon lokaci Ikrima ya musulunta. Ikrimatu dan Abi Jahl, har manzon Allah ya ce to daga yanzu kada a dinga cin mutuncin Abu Jahl karara saboda ga ɗansa nan. Ga ɗansa nan. To saboda haka dai marmunin karatun nan, Walid ɗan Mugira kiyayya ya nuna ga janabin manzon Allah, shi sa Allah ya tabbata da shi. An gane wannan karatu ko? Saboda haka Allah ya ba mu ganin girman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan a jiya a ƙarshe mun kwana cikin ikitilafin malamai ma da aka ce ɗan zina ba zai shiga aljanna ba, aya daidai na makwana. Sai malamai suka ce abin ma da fa ake nufi ma da ɗan zina, shi mazinacin kansa wanda ya shagalta da yin zina da yin zina, to ana kiransa ɗan zina. Sai muka ɗauko irin wannan kalma a cikin bagwaran yare, dan madaka ta larabci bagwaran yare ne, Hausa kenan. Muka ce da yawa mai abu ana sa masa ɗan kaza, har na kawo ɗan Adaidaita Sahu ɗansa ne. Muka kawo magana ɗan hais atina, ai akwai ɗan gwanjo ma ko, to da sauransu. Saboda haka wanda ya zurfafa a zina shi ake magana a kai. Sannan na sake mulahaza ta cewa kamar yadda na buɗe cewa duk matsayin mutum da girmansa in ya rera wannan halara to yana samun mummunan sakamako, Allah ya kare. Mutum lalacewa silsilar mutum, mutuƙar ya kula da manzan Allah shikenan. Allah saka wa shawar Islami da alhairi. Ya faɗa ce tafalta la'ainin fasta hala ujaju, ka yi tofi a cikin ruwa sai daɗi. Sannan shawar Islami da yake mu ba makarantar mu kenan, ya ce fala uddatun finna ibati zuwa kumu lizal abdi wal matsalubu zatika wal gharab. Yace ni dai ɗan ƙaramin bawan nan wallahi ba ni da wani tanadi, ban tanadi komai ba a zuwa gurin Allah. Finna ibata a cikin tsarmakatai, jam'in tsoro ne, duk wani abin da zai zama tsoro gare ni wallahi ban tanaji komai ba. Siwa finna ibata siwakum lizal abdi, ga wannan bawa, wal matsalubu abin ne ma za tu kalatun kawal gara ita ce abin buƙata. Allah ƙara mana istigraqi, kuma Allah ya tsare tunaninmu kullum mu ji girman annabi, saboda ko a zuci ka ji annabi ba shi daraja a gurinka ka hallaka, Allah ya kare. Ya ce wannan Khalid bin Walid ɗa ne, kuma gashi shahararren sahabi kamar yadda muka yi magana. Allah ya saka shi wa Islam. Nan ya ce ya faɗa a jiya a ƙarshe mun da cikin tafsirin inda lokaci ya cin mana, ya ce lam yaktasib jarimata, shi yanzu ɗan lalata da aka yi magana a kansa ai bai ɗauki wani laifi ba. Wallahu la yuzlimu nasa shay'an, ai Allah ba zalunta mutane komai, Allah ba zalimi ba ne, laifin wani ba zai shafi wani ba. Fa ala haza shaykhul islam ya ce to akan haka ne wa huwa sahihu, magana gaskiya cewa dan da aka yi ba da aure ba ba shi da laifi, ba shi da laifi mutuka ya zama na kirki. Anna waladar zina abdun min ibadillahi, za a ga gurin aiko yawa, duba firiya da tafsiri shafi na 207 a sifili na 6, ya ce anna waladar zina min ibadillahi, kawai wanda aka haife shi ba da aure ba shi ma bawan Allah ne, zai iya zama wali, zai iya zama kudubi, zai iya zama komai ma na bayan Allah, sai dai abin da yake matsayi ne da aka rufe ba za a samu ba, don ba a dawar matsayin annabta daga bayyana manzon Allah. Na ba da fahimta. Shi yasa kowa da cikin fiƙo idan muka koma muka gani shari'a bata hana a sa ɗan da ba shi da ba a gane ubansa ba ma, ko ainihin haɗari ne yasa aka tsince shi aka kai shi gidan marayu, ko rashin auren ne ya kawo shi, ba hana a bashi duk matsayi na addini ba, ta limanci ko mai girman masallaci kuwa ba abin da malamai suka ce karhanci ne kawai.
Wa yattaqi fihi jami' al-aha li'annahu al-mawsufu bi shafa'a. Amma idan aka duba kawai dan baiwa ne. Wata ta haifi ɗanta kawai tana jin kunya ta kawo yaran mashi ta shiga shi nan ni na yi gaba. Kawai yaro ɗan baiwa dandana ya haddace Qur'ani, ga ilimi, ga waye, ba shi kenan ba. Duk yanzu almar'u min haisu yujad, ba haka masu hikima suka faɗa ba? Mutum kawai yayin da ya kasame shi ne kawai, lamin haisu yuladu. Kai ƙyale ma waɗannan abubuwa. A wannan ƙarshen zamani duk ma daga inda mutum ya zo, inda ya yi kuɗi na gaske, magana ta ƙare. In kai ta da mutum ba zai ɗaure mutum ba, ko kaza kaza, kwanci cin arzikin sama. Saboda haka dai babbar muradi, addini ba shi da takurawa ko cin fuska, sai dai idan mutum ya shiga inda za a ci fuskar tasa. Walidu kiyayya ya nuna a janabin annabi. Yawwa, Kewal Islam ya ce bawa ne daga bayan Allah, in amila salihan fa huwa abdun salihun. In ya aikata kirki na kirki, shi bawa ne na kirki. Wa in amila sayyi'an, in ya aikata mummuna, fa huwa abdun sayyi'un. Wannan kuma kowa ya ma ya bai kan da kai mummuna aiki shi kenan. Ina dan annabi Nuhu? Ko ba ka labarin sa ba? Ba dan annaba ba ne? Ina ta kare? A cikin wuta ya kare. Sai Islam ya ce wa qalla an yufaka fi amalin salih fi ma jaraba. Ya ce sai dai da yawa waɗanda ba su ta aure ba, wanda Allah ya gyaɗar dogo da arziki ne yake zama da kirki, sai zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu a ciki. To shine can karatu inda malam ya ja an ci gaba da fatattakar Walid ɗan Mugira, tun daga kan allafin mahin, hammazin masha'in binamim, manna'in lil khair, mutadin asib, kutillin ba'da zalika zanim. Abubuwa 10 Allah ya lissafa a kansa. Allah ya ce an kana zamani dan ya zama da kuɗi, yana da dukiya. Allah innal insana la yatagha an ra'ahu sagana, yana kawo raini a janabin wannan halara ta annabin mu, manzon mu, alƙiblar da muke kalla. Yana tsammanin an kana zamani dan ya zama yana da kuɗi, wa banina, dan yana da 'ya'ya. To ai mu yanzu alhamdulillah mun ma ga sirrin kuɗin ma ai na ƙarya ne, tunda ai cuwa-cuwa wasa ta yi, ba haka ba ne? Amma duk da haka ya tara kuɗaɗen, yana da kuɗi da yawa, shi yasa yake gani. Kuma mun san ma wani abu a cikin sira, in ba mata wa sai da Khadija muluniya ba shi? Kun tuna a sira? Ai muluniya ce sai da Khadija lokacin da ta gama auren wato Abu Hala ko inda dan Abu Hala, an gane ai. Lokacin da ta gama wannan aure, bayan ta yi zawarci, manyan mutane da julan min alƙaryatayn azimin ɗin nan da ake faɗa, da Qurayshawa suke cewa dan me za a saukar da Qur'ani ga manzon Allah, gashi ba shi da kuɗi da yawa, gashi maraya. In gaskiya ne saƙon Allah, me zai sa wannan saƙon na Allah ba za a saukar da shi ga ɗaya daga cikin gaggan mutane mashahurai ba? Wai Walid dan Mugira muluniya kenan, ko shi Amr dan Hisham, Abu Jahl. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, su suke raba rahamar Allah? Ai mu muke rabawa. To Walid dan Mugira ɗin nan ya zo ya saki kuɗi a gurin sai da Khadija, ya zawarcinta, ya mace a kanta, tace ba ta son sa. Kuma shi ma Abu Jahl ya fito a matsayinsa na babba, ya ce yana son sai da Khadija zai aure ta, tace san ba su mata ba. Amma a haka ta tafi neman alfarman Annabi Muhammad ya aure ta. Ko ba komai a duniyance a auren ma Annabi ya kasa su, kasa su yayi. Ba ku gane ba? Ya kasa su. Shi za a cikin zuwa wanda ya musulunta. Ko haushin hakan ne, ko ma dai aka dai da biyu dukan buri da rani, ko ma dai aka dai suna ƙasa. To saboda haka yana da awar kuɗi, wa banina, yana da awar ƴaƴa. Takabbara hadar rajul, ya yi girman kai wannan mutumin, li'anna abdahu, domin ba li'anna indahu kasirun min al-mali, domin a gurinsa akwai dukiya mai yawa, wa indahu kasirun min al-auladi. Tun a lokacin da 'ya'ya ba yawa, ya samu 'ya'ya da yawa. Alhamdulillah mun samu guda gwarzo a ciki, Khalid dan Walid, Asadullahi, ya iya yaki. Ko ka san yaƙin Khalidu bin Walid A fasalin da aka samu a yaƙin Uhudu da aka sa sahabbai 70 aka yi musu shahada, a yaƙin da aka yi wa Sayyidina Hamza shahada, a yaƙin da aka yi wa manzon Allah rauni haka kwarmata manzon Allah ya bar duniya, a yaƙin da sahabbai suka sha wahala, ka san wanda ya kai ya kawo karen nan ko ya fata da sahabbai a zahiri, wallahi Khalid bin Walid. Sannan bai musulunta ba. Yana kallon kan dutsen sai yan kaɗan daga maharba kawai zaga ya zo fata fata ya karya. Har sai da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Da wannan dai Allah ya talallan mutane ce ku kuka kaza, ku ka zaba annabi. Wallahi Khalid ne ya ragargaza su. Amma bayan ya musulunta ya zo gaban annabi, ya zama tamin sahabi. Sai da yan jaridar zamanin suka nemi rahoto a gurinsa, kuma suka kara masa abin magana. Wai me za ka ce a lamarin annabi kamun ku musulunta? Ya ce wallahi tun kafin musulunta Muhammad yana burge ni. Ya ce Muhammad yana burge ni. Aka ce me yasa ki burge shi? Ya iya yaƙi, ni kuma dama ni mayaƙi ne, kuma na san shi ya iya. Ka san gwani ya san gwani. Messi shi ya san Beckham. Misali, ko ya san Cristiano Ronaldo. Tunda matasa ne ko? Ai Cristiano Ronaldo ya san Messi. Eh? Ya san Mahmud Salah. Eh? Gwani shi ya san gwani. Ya ce wallahi Muhammadu Rasulullah yana burge ni. Ai ce mai zai ce wallahi ya iya yaki. Tun kafin ya musulunta ya ce annabi yana burge shi. Kuma Allah ya sa sahabi ne. Allah ya ƙara yarda gare shi. Saboda haka yana da ƴaƴa da yawa shi wannan, saboda yana da ƴaƴa, wato da ƴaƴa da dukiya suna sa mutum ɗagawa. Kama sai a ci fil mudassir, kamar yadda magana waɗannan ƴaƴa za su zo a yi bayanin su a cikin suratul mudassir insha Allah. Kana indahu salasata ashara walada, tun a lokacin da ƴaƴa ba yawa sai da ya haifi ƴaƴa 13. Eh to ƴaƴa 13, kar ku ce fa ba na sauri, wani abun ne yake kamun wani abu. Ƴaƴa 13 kawai yake gani ya samu, shi sa yake ɗagawa. Ga Anas ɗan Maliku, kadimin annabi, da annabi ya masa addu'a ba sai da ya samu ƴaƴa 100 ba. Kun manta? Ya ce yana raye sai da ya ƙirga tsakanin ƴaƴansa da jikoki mutum 100. Da annabi ya ce Allah ya bashi ƴaƴa. Kaga ashe addu'ar tana gurin annabi. Shi 13 ya samu yake ɗagawa, to ga mai 100. Wai wai Allah ya ji kan wani bawan Allah mai dubun kursi. Allah ya ji kansa. A nan unguwa yake, malam na Jigawa sunansa. Allah ya masa rama. Shi in kace wai ayatul kursi gaba ɗaya sai ce ni dubu nake yi. Sai wani ana mai dubun kursi, wani ya ce to kai dubu kake, ni miliyan nake. To idan ƴaƴansa 13, ga wanda annabi ya yi wa addu'a. In muka zo ɓangaren addu'o'i na manzon Allah, ai mutane da yawa addu'o'i a gaba da gaba. Ga mai warin ƙashi, annabi ya shafa shi, amma sai da ya zama na matansa duk turaren da suka sa in ya shigo ɗakinsu, turaren ya tashi daga aiki sai dai ƙanshinsa. Da ku warin ƙashi ne da shi. Annabi ya yi addu'a ga annabi ya yi wa Anas ɗan Maliku addu'a, Allah ya bashi shekaru da yawa, sai da ya shekara 100 shi wannan Anas ɗin. Kuma sai da ya sa ya ƙirga zuri'o'insa guda 100, da ya ce Allah ya bashi kuɗi. Kun tuna? Dabinan Anas ɗan Maliku duk shekara sau biyu yake kwanika yake yi. Ya yi wa Abdurrahman ɗan Aufu addu'a manzon Allah. Billahi allazi da Abdurrahman ɗan Aufu ya ji addu'a, ya samu addu'ar annabi. Sanda ma Abdurrahman ɗan Aufu ya rasu a gidansa kuɗi yake tonowa. Gwalagwalai kawai yake tonowa daga Allah. Addu'ar manzon Allah ke. Ya yi wa Sayyidina Ali addu'a ta kada ya ji sanyi, kada ya ji zafi. Shi Sayyidina Ali ba ruwansa da magana mukumukun ɗari ko lokacin bazara ba, kawai kuna jin sanyi kawai sai ya ta wanka da ruwan sanyinsa kawai, ba abin da ya maza kawai an sa masa AC. To mu koma cikin tafsiri. Waladan wannan gashi nan a cikin lamba ta biyu an duba, Sa'idu ɗin Jubair ya ce su 13 ne ƴaƴa, haka ya zo a cikin tafsirin Qurtubi a juz'i na 19 shafi na ya zama yana da ƴaƴa da dukiya.
تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Saboda Walidi yana da dukiya da ya, idza tutula alaihi ayatuna, idan ana karanta masa ayoyinmu, wani ilimi majhuli ne da na'ibul fa'il. Idza tutula alaihi ayatuna, idan ana karanta masa ayoyinmu, qala asatirul awwalin, sai ce ina wannan ai tatsuniya ce irin ta mutanen farko. Shi ma zai iya yin fatauci ya siyo ta. Wai alfa laila ne ko dare 1001. Eh, haka yake ce alqur'ani, idza tutula, in an karanta da Warshi idza tutule ko sai wani mai fasarar turmi da ya zo irin nan, shi dai ya ji an ce idza tutule, wajen ake cewa duk karatun mutum dai bai ba Allah ba za a tutule shi, za a tutule karatun a jefa shi a wuta. Shi wanda ya ci wani ta ɗauka masa kenan. Idza tutula alaihi ayatuna, idan ana karanta masa ayoyin mu na alqur'ani, kala yana cewa asatirul awwalin, ta duniyoyi ne. Kazzaba biha, ya kayyata wannan ayoyi, li'in amina, ya karyata ni'imomin alaihi ga manzon Allah, bima zukira, ga abin da aka ambata. Fasarar Quraishin ta gudu tun daga lokacin da Quraishawa suka ji larabcin wala tudi kullu hallafin mahiyin hammazin mashayin bin mim har zuwa ƙarshe, sai suke cewa kai, abin mamaki, alƙur'anin Muhammadu ya zagi wani babba amma kuma ba a faɗi sunansa ba. Eh, abin da shi kawo kenan, Qur'an Muhammadin haza sabba wahidan minna, ya zagi ɗaya, walam yusri bismihi, bai bayyana ainihin sunansa ba. Man haza? To wai waye wannan ne? Wai waye ne? Waye ne? Ai Allah zai ce kuma sanasimuhu.
سنسمه على الخرطوم.
Allah ya ce ku kwantar da hankalinku, za ku gane shi a hankali, za mu yi masa alama akan karan hancinsa. Eh, nan alkur'ani ya koya mana wani usulubi ƙwarai da gaske, wanda ɓoye sunan ya ba dan yana jin tsoro ba. Da yawa abin da ake da buƙata a yanzu ga masu ma'amala da midiya, ko midiya mai rijista ko midiya ta social media mara rijista, babbar hanyar zaman lafiya. Kaga a nan da Allah ya dinga kawo alamomi alamomi, bai ba faɗi sunansa ba, ɓoyewa yi. Allah ya ba wanda yake jin tsoro. Eh, to amma sai ya ɓoye sunan, har ma tambaya ake. To da yawa akwai abubuwan da in sun zo na wane ya yi laifi, ana so a faɗakar da mutane akan laifinsa. Kai mai iya jawabi ko a gidan rediyo ko a irin yan abubuwa da muke ɓoye suna da riga ba wuya a cikin fitar da mutum. Annabi ya koya mana wannan ma bala aqwami. A cikin hadisi akwai irin wannan. Sai ka ji maza Allah ce wai me yasa mutane ne suke kaza? Me yasa mutane suke kaza? To me laifin sai ya ji. Eh, an ga wasu su yi unguwa ne dare suna su ce sai za su buga shi, jama'a kowa fa yau ya kiyaye, ya kiyaye gidansa, ya kula da kyau. An gane? To wannan kenan. Sanasimu alal huɗu, za mu yi masa alama, sanaj'alu lahu alamatan yu'rafu biha, za mu sa masa alamar da za a gane. Shine ya ce a ranar Badar sai ga takobi ya sare hancinsa, aka sare hancinsa a ranar Badar, sai wannan alama ta bayyana. Kuma wannan babbar mu'jiza ce ta manzon ta Qur'ani. Za mu yi kaza kuma an yi kaza. Kaga sinun ce ta fi'ili mudari musakabali. Allah ya ce za mu nuna masa alama, kuma gashi mun sa. Allah ya ce ne
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذا قسموا ليصرمنها مصبحين.
To mun gama da maganar Walidu dan Mugira, Allah ya kara masa azaba. Kuma shi tun a lokacin ma kafin ma a bayyana shi a kashe shi a yaƙin Badar, a ya riga ya san kansa da shi ake. Ba ya je ya ruga gurin uwarsa ba? Ai shi ya san shi ne. Sai Allah ya ce to su mutanen Makka da aka ba su manzan Allah sai suka yi izgilanci. Na farko kenan, suka yi reni. To sai muka jarrabe su. Muka jarrabe su, muka dora musu azabobi, imtihanna, mun jarrabe su mutanen Makka lokacin da suka cutar da manzon Allah, annabi ya musu addu'a. Yace Allahumma ja'alha alaihim sinina kasni Yusuf. Allah, wulakancin da suka nemi su ɗau rayuwa ta su yi kaza, Allah ɗanɗana musu yunwa irin ta zamanin Annabi Yusuf.
An yi musu kuwa, sai da ya zamana da rana Balarabe ba ya gani saboda yunwa. Sai suka zama suna cin buzu buzu na gashi da komai, ya zama na shi suke ci. Sai da aka yaye musu, shine Allah ya ce to su waɗannan mun jarrabe su da fari da yunwa lamma kafaru bin nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka kafirce manzo Allah. Allah ya jarrabe su, ya ce na balaunahu, mun jarrabe su kama balauna ashabal jannati, kaman yanda muka jarrabi wasu mutane ma'abota gona. Wannan addu'a da manzo Allah ya kafin mu zo kan mutanen gona din, cewa ya Allah ka jarrabe su kamar yadda ka jarrabe mutanen zamanin Annabi Yusuf. Hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi da Imam Muslim daga Abi Huraira a cikin Sahih Bukhari, kitabun nan na maganar Juma'a, babun nan na halatta a yi addu'a, tunda addu'ar Annabi yake magana cewa ga abin da suke Allah ya jarrabe su da yunwa kamar yunwa zamanin Annabi Yusuf, dan su yi raushi ko su yi laushi. Hadisi na 1006 ne a cikin Sahih Muslim. Ya zo a cikin littafin da yake magana akan masallatai da kuma guraren sallah da halaccin yin sallar alqunut, amma dukkanin salloli a iya karanta alqanut idan wani abu na bukatu masu neman su da sauri sun sauka ga musulmai, su tashi ta salloli suna alqanut. A cikin Sahih Muslim hadisin 1083 ne. A cikin wani lafazin nasa dai manzo Allah ya ce Allahumma ja'alha alaihim, Allah ka sanya musu yunwa ta zama shekarai yunwa kamar yadda aka jarrabi mutanen zamanin Annabi Yusuf. Wannan karatu ya gabata a cikin wannan period da tafsiri tun a darasi na 8 da darasi na 30 da darasi na 35. To wannan da aka yi musu wannan imtihani na jarrabawa, wa uhidu sab'a sinina, sai da Allah ya kunkushe su aka yi musu fari shekaru 7 suna shan wahala. Sun sha wahala ƙwarai da gaske kamar yadda muka faɗa, sai da zamana ko gani ba sa iya yi saboda bala'i. Nan nake cewa saba annabi babban bala'i ne. Allah ya tsare mu. Sai ya ce mun jarrabe su kama balauna a sahabal jannati, kamar yadda muka jarrabi wasu mutane. Ina jin kwanan can anan na karanto wannan a cikin yan uwa, saboda hana wani hana kai. Duk lokacin da kake bayarwa Allah zai baka, amma duk lokacin da ka kankame Allah zai kankame ma. Shi yasa Larabawa suke cewa hati ma fil jaybi ya tika ma fil gaibi. Ka kawo abin da yake cikin aljihunka kai hidima, abin da yake gaibu sai ya zo. Da jaibu da gaibu akwai jinasi a tsakaninsu. Hati ma fil jaybi ya tika ma fil gaibi. Duk wanda yake bayarwa Allah yana bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaita, kuma ni fassarar ma hadisin na ji shi daga bakin Shehu Malam Tijani a Kasir. Kuma shi ma a lokacin Maulana Shehu Ibrahim ya zo nan Najeriya, ya zo Kano, a gidan sarkin Kano ake yin muhabara, yake yin huɗuba, sai ya ja wannan hadisin a bisa koya mutane ciyarwa, dama suna yi su ƙara. Yace manzon Allah ya ce, kafin ga hadisi kuma na ga hadisi, manzon Allah ya ce ba wata rana, ba wani wuni da rana za ta fito sai illa wa malakani yanzilani. Ma min yawmin tadalu fi shamsi illa wa malakani yanzilani, yaqulu ahaduhuma allahumma a'ati munfiqan khalafan, wa yaqulu al-akharu allahumma a'ati mumsikan talafan. Annabi ne yace babu wata rana a wuni da rana za ta fito sai mala'iku biyu sun sauko daga Allah, wanda Allah yana karɓar addu'ar su kat. Ɗaya ya ce Allah duk mai riƙe, duk kankamo, duk marowaci Allah ka kawo masa asara. Haka ɗaya mala'ika yake cewa. Ɗaya kuma zai ce Allahumma aɗi munfiqan khalafan, Allah duk mai ciyarwa Allah ka mai masa da alheri. Wannan Alƙur'ani sai ya kawo wannan, wato su waɗan wasu yara ne, ka san so da yawa ƴaƴan masu kuɗi ba ko waɗanne ne suke da halin in ubansu yana ciyarwa, yana shayarwa, yana tufatarwa, yana yin balinta da dukiyarsa suke so ba, wasu ba sa so, su ma matan wasu ba sa so kuma. Amma wannan arzikin yana ƙaruwa ne saboda kyautar alhaji, yana ƙaruwa ne saboda ciyarwarsa da shayarwarsa da tufatarwarsa. Su mutane kuma ba sani ba. To irin wannan ce ta afku a zamani Kafin bayyanar manzon Allah, wani mutum mai kuɗi yana da dabinai da inabai da kayan itatuwa da kayan amfanin gona. Abin mamaki, duk lokacin da kaka ta zo za a je a yanki wannan amfanin gona, to yana hela, yana hela ya sanar talakawa su je su tara. In aka gama abubuwan da za a yi, sai ya ɗebi iya abin da zai amfani da shi, sai ya baiwa ainihin ragowar a ainihin wato ragowar ainihin talakawa. Abin da yake kenan. Wannan abin sai yake bakantawa 'ya'yan rai. Wannan abu yana bakanta musu, kamar dukiyarsu ake bayarwa, su suke gani. Ai da yawa akwai masu irin wannan halin a yanzu, ran sai yana ɓaci, wai baba me yasa yake haka ne? To Allah sa ma baba ya mutu, in ji su. Duk ran da baba ya mutu, ba wani wanda ya sai ya sake ba, ba kowa wani almajiri ya kama gabansa, kowa ya je ya tafiyarsa. To shine Allah zai kawo wannan. Ai a ƙarshe ba mitin suka bari da dare kawai da jijjifin asuba, kar a yi hela, kar a sanar, za su yi silale su tafi gona. Sun gama mitin kenan cikin dare, Allah ya turo mala'ika da fetur na zamanin fa, ba namu ba, yauwa, na zamanin. Kamar aka zo da helicopter, duk aka yi gona kam, aka ce ɗaya mala'ikan ya cinna wuta, aka cinna wuta gaba. Kaga sun yi nufin su hana, Allah ya hana su. Haka yake har gobe, duk wanda yake da ƙoƙarin hanawa, to shi ma hana shi zai. Kenan da safe suka tafi gona, malam, sun san akwai wasu alamomi, sai suka je sai ga guri kurmus fetal ya zama toka. Shine ya za mu je suke ce, to gaskiya mun yi batan kai. Suka ce wallahi ba batan kai muka yi. To shine abin da Alqur'ani zai gaya mana su a ashabul jannati iz aqsamu, a lokacin da suka rantse, la yasrimunnaha, za su je su girbe gonarsu, musbihina, da jijjiban asuba, dan kada wani almajiri ya riga ya shigo. Shine wala mashhur islam a nan a cikin sharhin kafin a zo can ya ce za su je su yanke gonarsu. Allah ya jarrabe su, ibtalahumullahu wa kanu at'amahumullahu. Da su mutanen Makka, ai yana ba da labari ne akan mun jarrabe su kamar yadda muka jarrabe masu gona. To ai yanzu su wasu aka jarraba kamar yadda aka jarrabi masu gona da muka kawo karatun kafin a zo, mutanen Makka. To su mutanen Makka sun kasance Allah yana ciyar da su, at'amahumullahu min ju'in. Ai Allah sura guda ya saukar akan wannan, da ila fi Quraish ila fi murailata shita wa sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mutanen Makka yan gata ne tintini, Allah ya ba su abinci, suna da abinci, ba a zuwa a yaƙe su. To Allah ya nemi musu haka. Wadda raballahu masalan qaryatan, Allah ya buga misalin wata alƙarya, kanar aminatan, da amintacciya ce, mudma'innatan, a nitse, ya ci ya rizqu hara gadan min kulli makanin, arzikinta yana zuwa mata barjak ta ko ina. Me ta yi? Faka farat da ummillah, sai ta kafircewa ni'imar da Allah ya musu, Allah ya ba su manzon Allah. Lamma kafaru bin nabi sallallahu alaihi wasallama, yayin da sai kafircewa manzon Allah, suka ce ba sai fa zaka Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana musu tufafin yunwa wal khawf da tsoro. Daman ƙarfin arzikin ƙasa abu biyu ne, waccan suratul shita ita faɗa, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Duk country in ba abinci kuma ga kame kamen kidnappers, kashe mutane, to ba zaman lafiya. Ga yunwa ga tsoro, to abu ya lalace. To Allah ya kawo Najeriya ɗauki, a samu abinci ya walwala, kuma a samu aminci. Mutum ya tafi duk inda zai je, a samu abinci, a samu aminci. Mutumin da yake Katsina zai iya tafiya cikin dare ya tafi Zamfara, ya tafi Sokoto, ya tafi Kebbi. Mutumin da yake Kano cikin dare ya tafi Maiduguri, ya tafi Abuja, ya tafi Lagos, ko a ƙasa mota ba tsoro. Allah ya dawo mana da aminci. Kuma sai na Rasulullahi, su waɗannan laifi suka yi, to mu ma laifin muka, Allah ka yafe mana, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Libasal ju'i wal khawfi kama wa qala li ashabil janna, kamar yadda ya afku ga su mutanen wannan gona. Su waɗannan mutanen gona mun riga mun yi magana. Kuma ni a nan tun ma a lokacin da na kalli wannan tafsiri a baya can, na kalli Najeriya da yawa an tsangwami almajirai masu ƴan bara, kuma bayan ga manya-manyan waɗanda suka tattare dukiyoyi Duk abin da aka ɗauko sai a ce almajirai ne, almajirai ne, ake ƙoƙarin wulaƙanta almajirai masu ɗan neman abin da za su sa a baki. To hana almajiri walwala bala'i ne. Yawwa, wala Allah waɗannan abubuwan da aka shiga tun da aka yi ta ƙoƙarin cin mutuncin almajirai. Su kuma wala Allah waɗannan almajiran da ake so a hana, tabbas wasu buƙata ce mabukaciya a tare da su, tunda ba Allah ya sanya kowa sai ya yi arziki ba ne. Wala basu Allahu rizqa li ibadihi la baghaw fil ardi. Akwai waɗanda suna da iko su je su nema, ba muna ɗaurewa masu zaman banza gindi ba ne, amma akwai waɗanda tabbas buƙata ce larura. To duk lokacin da aka ce an hana mabukaci wanda har ga Allah mabukaci ne, to an zo kuma fushin Allah. To Allah mun tuba. Yawa, Allah mun tuba idan wannan ne. Shine abin da Alkur'ani yake gaya mana, zai ba mu labarin waɗannan yara kamar yadda mun riga mun kawo kissar. Allah ya ce ne
ولا يستثنون.
Sun ce za su fita da sassafe, amma ba su ce insha Allah ba. Sun gama mitin ɗin rowarsu saboda su handame iya kayansu, ba su ce in Allah ya yarda ba.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
To tun da sun riga sun yanke hukuncin, su ma ba za su bayar ba, kuma gonar ta yi. Duk yadda ake da buƙata da inibi da alkama da shinkafa da komai, yadda babansu yake rabawa in ya ɗebi abin da zai ci a shekara kawai ya ce almajirai gashi nan. Su suna ganin wannan ai talauci zai jawo. To sai aka yi ɗungurungun, aka fasa gaba ɗaya. Kuma wannan gona a ɗaifa take, kamar yadda Maulana Shehu Islam ya kawo nan. Allah ya ce faɗafa alaiha ɗa'ifu, ba ɗa'ifa ba fa, wannan ce ɗa'ifu. Ita gona a ɗa'ifa take gari, amma wannan ɗa'ifun ɗin mai zagayawa, na shabbaha shi da wani aka turo da helicopter ya yi feta da feta, mai zagayawa mala'ika ne, min rabbika, daga Allah, wa hum na'imuna. Tun daren, tun da daddare suka yanke su suna bacci, Allah ya turo mala'ika. An gane yayi. Yawa, za a yi maganin marowaci kenan. An fifi fako alaika, ka ciyar a ciyar da kai. Saboda haka suna bacci, Allah ya turo wannan mala'ika.
فأصبحت كالصريم.
Sai gonar ta waye gari kassare, kamar diddigaggen toka kawai, wato ta yi duhu, wato ta zama ita gonar ta yi duhu, a sare dare mai duhu. Abinda ake nufi ƙone ta aka yi ta zama toka gaba ɗaya.
فتنادوا مصبحين.
Da asubar ko su ba san an gama aiki tun dare ba, fatana ɗau, sai suka dinga kiran wani, wani tashi mutum, wani tashi mutum, kan ba a ji ba, ko kara ba sa takawa ko wani abu. Sun silale saboda kada a je a ma a ji cewa za a kasan an samu labarin za a ba da kyauta. Wasu ma kwana suke a gurin, ko da kwarabin kwano ne, ko da kwano ɗaya ne ko kwano biyu. Irin wannan sai suka fita da sassafe, wato musbihina, da asabar fara suke kiran junansu suka ce:
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Wato kiran da suka yi, gudu ku yi sammako, wato gudu ha shaharun kenan, warawa warawa washa anu gudu ku yi sammako ala harsikum, a bisa gonan nan taku. Yan uwansu kenan suke gaya wa kansu, ku asuba ta yi fa, lalle tunda mun yi tattauna za a tashi da asuba, ku yi sammako a bisa gonar ku, in kuntum sarimina, in dai girbin da gaske kuke yi, in dai yankewar da gaske kuke, ba wai ta zo mu ji ta muka da ciki da in dai da gaske muke, to mu jijjibi mu tafi gona. In kuntum sarimina, in dai kuna da muradin yanke amfanin gonar ku.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Fantalaku, sai suka juya, wa hum yatakhafatuna, suna ɓuya ɓuya irin na marowaci, shine yatakhafatuna, suna yin shawarwari a tsakaninsu a ɓoye, ba sa son ma a ji maganar su.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Cewa Allah ya dakulan na al-yawma, a yau dai, al-yawma, a yau mun riga mun yanke hukunci, Allah ya dakulan na, ba wanda zai shigo, miskinun, duk wani almajiri mara shi bai sai shigo gonan mu ba, baba ya mutu, sarki goma zamani ko to za ku ga kuma zamani ko za ku je ku tarar da yadda Allah ya muku ita. Shine Allah ya dakulan na al-yawma alaikum miskinun, kada wani miskini ya shigo muku cikin gonar ku a yau.
وغدوا على حرد قادرين.
Wagadau sun yi jijjifi sun tafi ala hardin a bisa hani, sun yi wato a bisa hanin nan kadiri ne, suna ganin suna da ikon hanawa tunda kayan gado ya dawo hannunsu. Muqaddarina fi zannihim azatansu qadiruna ala malkil masakin, suna da ikon su hana almajirai, wato shafana kenan almajiri. Kowa ya ɗauko almajirai ne, almajirai ne, ga wasu barna nan da yawa, gagararru da yawa masu cutar al'umma, amma da dai babu sai waza kan almajiri. To duk wanda ya ƙoƙarin hana almajiri to ya jawo kansa matsala, Allah ya kare. Eh, Allah ya ce me?
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Falamma ra'auha, yayin da suka ga gonar ta zama toka, qalu sai suka ce inna ladallu, batan kai muka yi, ba wai dalala ta kaucewa a ladallu kai dai batan kai muka yi. Sai su kai ba hanyar gonar ba ce, ku ce ah to ai mun wuce ta gindin bishiya kaza, kuma hanyar ce, hanyar ma ga dutsen da ake gani. Daga ƙarshe dai suka tabbatar gonar su ce ta zama toka. Shine abin da ya ce laisa haza bustanuna, sun ce ai ba gonar mu bace, la'allana tahayyarna, ko dai batan kai muka waji ina lijihatin gairi jihati bustanina, muka zo ɓangaren da ba gonar mu ba. Da kansu suka lura sai ga tabbas cewa Allah ne ya sa a ƙone gonar su. Suka ce bal
بل نحن محرومون.
Bal bari dai gonar mu ce, mu dai mu din ma nahnu mahrumuna, mun hana an hana. Eh, mahrumuna, an mun hana an hana, mahrumuna ababan haramtawa ne. Eh, wato irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Wannan karatu ne mai ƙarfi mai sirri. Wallahi duk mai bayarwa Allah baya kunyata shi, ba ma ya kunyata zuriyoyinsa. Ka auna ka gani, wannan ya fi sau misali. Duk mai kundin balai ya bayar, wallahi Allah sai ya bashi. Duk mai son wasu su shiga wallahi sai ya ci gaba. Na ga muku ba. Yawa, ba sai an ja dogon lokaci ba. Yawa, kuma Allah baya kunyace irin wannan gidaje. Eh, saboda haka mahrumuna la hiya hiya, ai ita ce dai gonar, walakin hurrimna, mun an hana mu ma, saboda haka kun hana talakawa, shi za aka hana ku. Yanzu ana tsanar talakawa da waye, Allah ya jarabe mutane, Allah mun tuba. Allah ya ce
قال أوسطهم ألم قل لكم لولا تسبحون.
Sai na tsakiyarsu ya faɗa, wanda daman bai ce komai ba, shi sun fi ƙarfinsa ko kuma mafi alhairi cikinsu. Ya ce alama kullaku, tun da kuke mitin ɗin nan, ni fa ban yadda ba. Ni fa ban kasan sai abu ya ɓare kuma za a dawo. Sai ta ɓare, yanzu ma za mu je gurin ta ɓare ɗin za mu gani. Ƙur'ani sai da ya kawo halin ɗan adam. Duk lokacin da ake kulla wani sharri, in ma wani ya shiru, sai lokacin da sharrin ya tabbata kuma za kuma ana zage-zagen juna. Duk za su yi wannan. Shine na tsakiyar nasu ko kuma bi alhairin su ya ce alama kullaku, ban gaya muku ba, laula tusabbihuna, me yasa ba za ku yi tasbihi ba? To a nan tasbihi ana nufin me yasa ba za ku yi sadaka ba? Tasbihi din sadaka kenan. Me yasa ba za ku yi sadaka ba? A wato ba za ku tsarkake sunan Allah ku tuba ba? Anan tasbihi ana nufin yin wannan, wato yin sadaka. Allah ya ce
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
To idan wancan tasbihi ne na asali yake cewa Allahu ba za ku tasbihi ga Allah ba ta yi bina kuna mai tuba, lamma kafartum bi hadhihi alqadiyya, da ku kafirce da wannan qadiyya, ai na hana ku, na ce muku ku gode wa Allah ku yi sadaka. Qalu sai suka ce subhana rabbina, sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimina, Allah mun zalunci kanmu. To saboda haka duk abin da ya samu na bawa, in ya ga an ɗau mataki a kansa, yayi maza ya tuba da ayyukan alheri. Allah ya ce
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Sai sashin su ya kalli sashi, su da ya waɗannan ‘ya'ya, wa aqbala ba'dhum ala ba'd, sashin su ya kalli sashi, ya talawa muna, kai ai kai ka fara kawo wannan shawarar, ni kai ne ka fara kawo ni. Dama in ta bare haka ake yi. Yawa, duk abin da ake nema na jama'a a lokacin da aka rasa, sai a ce ai laifin wane ne, laifin wane ne.
In ka kula ba sai an faɗi sunan su kurɓa ba. Da abu an faɗa sai kawai kuma zargin juna kuma ya talawa muna suna zargin juna.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Qalu, suka ce ya wailana, kai can mu, mun yi asara, mun hallaka. Inna kunna taghina, mu mun yi ainihin wato zalunci, mun zalunci kanmu.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها، أن يبدلنا خيرا منها، إنا إلى ربنا راغبون.
To tunda mun yi nadama, mun san mun hallaka kanmu, inna kunna taghina, mun yi ainihin wato shishige, asarar buna, Ubangijinmu dab ike an yubaddilana khairan minha, Allah ya canja mana. Idan mutum ya yi laifi, ya gane ya yi laifi, ya tuba, Allah sai karɓi tubansa kuma ya dawo masa da arzikin fiye da da. Suka ce Ubangijinmu ya kusata an yubaddilana khairan minha, ya canza mana fiye da wanda ma ta ƙone din. Inna ila rabbina raghibuna, mu masu kwaɗayi ne, Allah ya mana haka, mana me da kwaɗayin mu da sa rai a gurin Allah. Raja'u ila Allah Tabaraka wa ta'ala bi tawbati, sun dawo zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da tuba. Fatarabu bi dhanbihim, suka yi furici da sun yi wa Allah laifi. Fataballahu alaihim, sai Allah ya karɓi tubansu, kuma Allah sai sake dawo musu da gona da tafi waccan alheri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Ka maimaita wannan ayar ne ta.
كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wala azabul akhirati, lamun dan fata ce da shi. Eh, ka gyara. Kazalika al'azab, haka Allah yake wato ɗaukan mataki ga duk waɗanda suka nemi hana al'umma walwala tun a duniya. Mutum yana ta tinkaho, ya tara kaza, yana wulaƙanta mutane, can shi ma zai fada kwata, sai ya dawo yanda da wanda yake wulaƙanta da wataƙila ma shi kuma wancan ya haye. A nan a cikin tarbiyya tazib da ake ai mun sha faɗar labarin wannan almajiri mai kaza, wanda wani mutum yana cin kaza da iyalansa, ya zo almai kori almajirin. Shi mai kuɗi ne, da ya kori almajirin ya fitattake, to shi kuɗin ya ƙare kuma wannan da ya kori almajirin kuɗin ya ƙare kuma mace ta gama zaurcinta, shi kuma wannan almajirin ashe ya zama muluniya, ya zama muluniya kawai ya aure ta. Nan ma shi ma ya so kaza, an zo za a ci kaza kawai, saboda haka an gare sai kuma shi kuma wani almajiri ya fito, ya zo yana sallama, yana bara a taimaka, ta kurkushe shi ya lalace, ya ɗauka zai ci caji a kai masa. Mata tana zuwa tana buɗe, sai ta ga ashe tsohon mijinta, sai ta koma cikin mamaki, ce wallahi wannan mijina ne wanda da mai kuɗi ne, amma ya ragargaje ba komai yanzu. Shi na ba shi wannan kaza. Ta ce wata rana kuwa muna zaune da shi, wani almajiri ya zo zai yi bara, ya ce a bashi don girman Allah, shine ya fatattake shi. To amma gashi shi yanzu Allah ya saka, gashi kai da yake mai kyauta ne. Sai ce to babban abin mamakin ga miki, ni ne wannan almajirin na farko. Aure shi ya jiyo da mujiya. To haka Allah yake bai. Saboda haka ba a wulaƙanta mutum. Kar ka kuskura ka wulaƙanta mutum. Idan kana da 'ya'ya ko almajirai ko masoya, babban abin da zaka dora su dan su albarka, ka koya musu aikin alheri. Kar ka koya musu rowa, kai za su farawa. Kar ka koya musu wulaƙanta mutane a duk halin mutane, kai za su fara wulakantawa. Wannan shine a taƙaice. Na ga lokaci yana kallon mu. Eh, dole mu tsaya a nan saboda yanayi ne na time. Za mu tsaya a nan, gobe sai a karasa insha Allah mu shiga. Ai akwai saura ma a gidan sura. Saboda haka abin da makaranta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu abin da za mu taimaki al'umman manzon Allah, kuma masu halin Allah ya ba su ikon jurewa su taimaki mutane. Kun ga dai halin yadda aka yi masu gona, babban wa'azi ne wannan. In ka hana, kai ma baka san ƙarshen ka ba. Allah ya ba mu abin da za mu taimaki al'umman manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.